Da ƙanwar ubanta ce ne, alama yanka ne na wuƙa a wuyanta duka da kanta. Da dai daga abin da ya kai chest ɗinta zuwa abin da ya kai kanta da wuyanta duka gaba da baya. Akwai buɗaɗɗen yanka sosai wanda har aka gama wanka ma jini ne yake fita daga jiki. Jini ne kuma kanta gaba ɗaya, gashin kanta jike yake da jini, gaba ɗayansa ya danƙare da jini.
To ke alamun da kika gani, yanayin caccakawar ta a yi a kisa ne ko ta a raunana mutum ne?
Gaskiya ta kisa ce, saboda wani yanka da yi mata ta nan bayan wuyanta ta ƙeyarta daidai nan babban yanka ne, da kuma wanda ya shiga sosai, deep wound ake cewa kenan, wanda ya fi kaman jijiyar ta haka zaka hango ɗaya kaman jijiyar bata ƙarasa fita ba dai, amma ita ce take ta fito da jini har aka tafi da ita.
Allah ya gafarta.
Amin ya.
Aƙalla wajen yanka nawa kika gani a jikinta?
Gaskiya yanka za su yi zuwa 11 zuwa 12 a wuyanta har leɓenta. Aka yanka, an yanka ta sosai daga wuyanta ne zuwa ƙeyarta zuwa kuma leɓenta duka, yanka 11 zuwa 12.
Me sunanka?
Sunana Mustapha.
To ya aka yi wannan abu ya faru?
Ni farko ina da waya ƙofar gida, sai ya zo yake knocking, sai ya takura min da wayar da nake, sai na zagaya waya. To yana dawowa bayan na gama waya, sai na ji mamansa ta fito tana ihu a taimaka mata, a taimaka mata. Sai na shiga gidan. Ina shigowa sai ta ƙannenta suka nuna suka ce tana ɗaki. Ina shiga ɗaki sai na gan shi a kanta. To ban san me a hannunsa ba. Sai da ya ɗago sai na ga wuƙa ce a hannunsa, sai na riƙe hannun da wuƙar take hannunsa. Shi kuma sai ya fito zai fita, to ƙofa a rufe take, ya rufe ƙofar, sai ya bi ta window ya fice gudu. Shine kawai abu.
Ka ga lokacin da yake?
Na dai gan shi a kanta, amma ban ga irin ya ɗaga ya caka mata ba. Kawai dai na gan shi a kanta, ina ɗago ta kuma na ga jini a jikinta.
Ita sannan tana ina? Tana kwance ko tana tsaye?
Tana kwance, ba ma ta iya motsi kwata-kwata.
Da kai aka kai ta asibiti?
Eh, da ni aka kai ta.
To ya ka ga yanayinta?
Tun kan a kai ta asibiti ma already ta mutu.
A wurare ina ka ga alamar yanka a jikinta?
An ce a nan ne.
Kai me ka gani?
A ni ban tsaya na kalli wannan yankan ba, kawai dai da aka kai ta asibitin aka ce a nan ne.
To daga lokacin zuwa yanzu ya halin da take ciki?
Ya halin da take ciki?
Tana da rai ko ba ta rai?
A ta rasu.
Tun yaushe ta rasu? Nan take ta rasu ko sai da aka kai ta asibiti?
A nan take ta rasu, tun kan a kai ta asibiti.
Ta rasu?
Ta rasu ba.
To sunana kuma AA Haruna Yagi, shugaban gamayyar ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam na ƙasa da ƙasa reshen Najeriya mai suna Human Rights Network. To a bisa wannan abu da ya faru a nan Jambulo, wanda mun wayi gari mun ga wannan abu ya faru, wanda mun je idonmu ya tabbatar mana da duk abubuwan da yake da akwai, tun kafin ma a je ga binne yarinya, ganin yadda ake zargin wani ɗan China ya kashe ta har gida, kuma inda muke samun labari ga mahaifiyar ya zo da daddare ne ya ta buga ƙofa ba a buɗe ba. Daga baya Allah ya taimaka ƙofa aka buɗe ta, kuma ya ture wanda ya buɗe ƙofar har ya shiga ciki, ashe da wuƙa a jikin shi, inda ya je ya ringa daddaɓawa wannan yarinya. Wanda mun tattauna ma ga wanda ta yi mata wanka, ta ce akwai caccaka wuƙa sama da 10 a jikinta. To wannan abu ya riga ya faru, ita yarinya ta rasu har an je an binne ta. Shi kuma wannan ɗan China yanzu yana wurin jami'an tsaro a nan police station na Ɗorayi Babba. To mu dama kullum a tsakiya muke, za mu ci gaba da bibiya don ganin an ba mai haƙƙi haƙƙinsa. Hususan shi wannan yaro ba ɗan ƙasa ba ne. Binciken farko ma, shin zamansa a ƙasar nan a doka yake ko ba a doka ba? Abin da za mu fara binkita kenan ga ɓangaren immigration, sannan kuma mu zo mu sa ido mu ga me kotu za ta yi a yayin da aka kawo mata. Amma tun kafin nan za mu tsaya mu ga abubuwan da 'yan sanda za su yi na ganin yadda za a tattara wannan abu a kai shi kotu. To kamar dai inda aka saba muke yi, za mu zuba lauyoyinmu da za su yi abin da ake cewa sa ido gudanar da shari'a don mu ga yadda za a yi a ba mai haƙƙi haƙƙinsa insha Allah. Amma ba za mu ƙyale wannan abu ba daga nan har lokacin da za mu ga an yi hukunci da yardar Allah.